Ya yi tsalle ya daro. Haka kurin Larai ta digun zama mini zuciya. Larai, ina son ki kuma kina min tsalle.
Yanzu son ya dawo da gudu.
Ya dawo, ya yi tsalle ya dawo. Dama kan bishiya na ajiye shi. Amma yanzu ya yi tsalle ya dawo.
Wallahi na gani.
Dama ina son mu haɗu maki wani faɗa. Kin ga ke 'yar manya ce a nan karkara. Ko ba haka ba, gidanku gidan mutunci ne. Ki riƙe mutuncinki. Kin gane?
Allah!
Ke zaune mu huta. To mu ɗan jira ni yo Allah zo ma wannan Eh, ga su can, ke ba su mu ɗan huta.
Cikin da akwai wanda aka ce
Ko kwata ta zo in mata wanke wanke gudowa ne.
Ke a yi wai miya zan ɗaura na ci gani nan zuwa.
Miya?
Na fice in gaya miki.
Ya kamata ma mu ɗan shiga jeji jejin nan ko mangwaro.
Eh, to yanzu abin da za a yi, na ji shawarar ki kuma insha Allah duk abin da kika faɗa min shi zan yi.
Ni dai ƙawata kullum abin da nake gaya maki kenan. To za mu je cin kasuwa.
Ba zan je da ke ba wallahi.
Dawa.
Muka je da ke sai ki siyar da naki tsaf. Da ki bani da nawa, ni ba zan je da ke ba, ki tafi ke wani tafi na.
A'a.
Ce ke ba kin san ina son abati.
Allah ya bar mutum da nashi.
Ah, na zuciya ta dai.
Allah ya bar tare, Allah ya nuna mana ranar bikin nan naku. Ai rana irin wannan kayan zan siya.
Sabo. Ne wannan kayan zaki sa?
To ba za mu sashi ran wannan ba?
Sai cikin addu'a Allah Ubangiji ya bar mu tare, kuma ni ba mai raba da abati sai Allah.
Ya. Me faru? Kashi kika taka ko ne?
Baka ji zannin fitsari ba a nan? Ka ji?
Ya ka ni kaɗai nake ji, ke kaɗai kike jin zaman fitsari?
Wallahi zannin fitsari nake ji a gurin. Yanzu dan Allah kai baka ji ba?
Kinga. Idan cin mutunci zaki. Nan dai gurin babu zaman fitsari. Kuma babu wani mahaluki a nan gurin sai ni. Ke kaɗai kuma ke jin zarnin fitsari. Ki kalle ni ki ce baballe zarnin fitsari kike, ki nuna ni da yatsa ki ce zarnin fitsari kake yi. Amma ba ki tsaya kina wani ɗan waken zagaye ba.
Yaya za a yin kalle ka baban in ce kana fitsari? Ai duk wanda aka gaya wa kana fitsari ma ya ganka ya san ƙarya aka yi.
Ana ƙarya ne, gashi kin faɗa. Gashi in cin mutunci zaki ki ci mutunci ki ce min zarnin fitsari kake baballe. Dan ni dai a nan gurin ban ji ba ban gani ba. Kuma din ki ga ana zarnin fitsari guri ne da aka daɗe ana yi, dan ai fitsari sau ɗaya a wuce ya zai dinga tsaye yana wani
To ka sani wani ne ya zo ya ɗan yi fitsarin kuma ruwa ya taɓa yake tashi.
Wannan ruwan kin da san ba za ki ce ruwan sama ba, ƙaryar taki ba ta ƙara fitowa. Ruwan sama ko ruwan shanu ko na awaki, eh, ko ruwan mutum.
Ka san akwai makiwata.
Ta kika
Masu kiwo. Ni dai ba da kai nake yi ba. Yanzu ya za a yi? A bar wannan zancen kurum baballe, a ɗau wata zance daban.
Yadda za a yi? Je ki gidan. Ba za a haɗu ba.
Ka yi haƙuri.
Ɗin da kai kaza, ai baka ce dace kai mun wannan. Ka tashi ka haɗa mu haka haka. Ai dai
Malam Birema, me ke damun ka?
Wato, na daɗe ina so mu haɗu da kai domin a mayar ma da wani abu da ke cikin zuciyata. Duk lokacin da muke haɗuwa ba cikakken lokacin da zan tsaya amma bayani.
Wallahi.
Sai da gashi Allah ya haɗa mu. Wani abu ne yake damuna a cikin zuciya. Ba wanda zai iya tsayawa ya mun bayani dalla dalla yadda zan fahimta yadda zuciya na za ta tsarkaka sai kai.
Gaskiya ne.
Akan matan nan ne su biyu.
Ina jira jira jira.
Kowace tana so na. Na kasa wacce ce zan zaɓa ta zama uwar ‘ya'yana. Kuma kowace na tsaya na fahimta sanda suke mun so na tsakanin da Allah.
To, Malam Birema, wato gaskiya a matsayin na abokinka shawarar da nake so in baka a nan ita ce. Wannan abu da kake gani abu ne mai sauƙi, abu ne mai matuƙar wahala. Wato abin da ya sa na ce maka abu ne mai sauƙi mai kuma matuƙar wahala a nan shine ina so ka tsaya tsayin daka ka duba na farko, tunda ka ga su ba wai gidansu ɗaya ba, dole a ciki sai an samu ɗaya ta fi ɗaya tarbiyya. Ka tsaya ka duba ka ga wanda ta fito daga babban gida, ma'ana wato mai tarbiyya, ka gane, da kuma wadda zuciyarka ta fi so. To ina ganin wannan shine sauƙin sha'ana. Amma idan kuma ba haka ba, idan ka je ka bi gara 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 ka tsaya kai wai kai kawai wanda ka abin nan, to gaskiya akwai matsala. Dalili ko anan shine kaga kai babu yadda da ai ka aura ka samu yarinyar da yake Wanda hankalinka bai kwanta da ita a ciki ba. Shi yasa na ba na ce maka wannan abu mai wahala ne mai kuma sauƙi. Ka ji yadda abin yake.
Zahiri haka maganar ka yake, abokina, na gode.
To me za mu baki? Kin gaba, kin gan shi ragowa. Ko wannan da muke ci shi za mu baki.
Umma jiya rabona da cin abinci.
Ina ruwan wani? Ki mutu mana ma da yunwa, ina ruwan wani? A ranar hankali ne ma umma ta ki doki ce ma umma ta baki abinci.
Umma ba za ki bashi ba.
Laleta. Ba za ki bashi.
Laleta san mata.
Mu kan munafurci.
Ɗauki roba ki je ki ɗebo min ruwa. Ɗauki botiki ko tulu ki je ki ɗebo min ruwa. Mu sha kan mu kware.
Ruwa.
Yau mun zama 'yan gayu ne ai.
Ko? Wace ƙawarki kuma ke sani?
Oh, tana nan.
Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi Abbati ko dama na daɗe ina son mu keɓe tsakanina ni da kai saboda akwai wata maganar da nake son mu yi.
Ce magana ce wannan? Gaya mun kin ji? Gaya mun ba komai.
A gaskiya Abbati, akwai wata maganar da nake son in gaya maka, amma ina tsoron furta maka ita. A gaskiya Abbati, zuciyata ta daɗe tana begen ka kuma ta daɗe tana son ka, Abbati.
Gaskiya ne kuma. Kin san dama haka duniya take. Kin gane mutum kaga kana son shi, shi bai ma sani ba. Wani gaba kuma kana son shi ya sani amma sai ya dinga wahalar da kai. Wani kuma yana son nakan ya kasa faɗa, ashe ita ma tana so. Kin gane? To haka soyayya take ai. Sai ga an zo an haɗu. Irin soyayya sirrin nan. Ko irin wannan abin. Eh, to sai da bari an gaya miki wani abu guda ɗaya da zuciyarki za ta warke. Ya kuke da Jummala ne? Ba amini ta bace ke? To yanzu ke da Allah da Annabi ba ki da kunya da zaki zo ki kalle ni ki ce da ni wai kina so na?
To dan ƙawata ce, ai bikin magaji bai hana na magajiya ko?
Na haka zalika na bukar ma ba zai hana na Garba ba. Ke, bari an gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni ne Abbati na Jumala ikon Allah. Ba da kanka a sare ka koma gida ka ce ya faɗi. Ba a raba ni da wannan. Kuma yau dolen dolen sai na raba tsakaninki da ita tunda ke munafaka ce. Za ki je ki same ni yanzu ki zo ki gaya min wannan, kuma kin san yadda muke da ita, kuma kin san cewa ma biki ma an kusa yi tsakanin ni da ita. Kowa ya sani ya shaida a garin nan ke ce aminiyarta, amma yau ke ce za ki fara cin duniyarta. Ni ya taba ganin irin wannan abu? Ha? Har da wani shirin shafe-shafe ki har da sa kwalli ki wani tawo guri na da kwalliya.
Abbati, ka taimaka mun.
In taimaka miki?
Wulaƙancin da
Na yi din kwanan ki 40 baki wanka ba, sai yanzu za ki tawo guri na.
To yanzu dan nayi wanka dan zan zo gunka, ai dan nayi wanka dan kai ai ba aibu ba ne ba ko? Ai ƙauna ce ta kawo ka, inda bana kaunan ka ai ba zan ba.
To ni kuma bana kaunaki. Jumala nake so. Ita kuma zan aura. Kin ji? Ba malam ba ku boka ba zafi. Santa nake saboda Allah.
Wuce ki ban guri wallahi ko in raɗe ki da wannan legel ɗin. Wuce, wuce, ki wuce, wuce to.
Gaskiya Balarabe, ina cikin wani mawuyacin hali.
Ani, abin da nake so ki gane, kullum ina da baki haƙuri. Ki yi haƙuri, komai farko yana da ƙarshe a rayuwa. Kuma na ce miki Allah yana jarabin bawan shi idan yana son shi. Komai kika ga ya faru yana da lokacin shi da zai ƙare. Kamar yadda aka haife mu za mu mutu, haka komai yana da ƙarshe. Kina ji na? Ki yi shiru, ki rabu da mutane, ki toshe kunnen ki, ki bar mutane. Mutane ba za su daina maganan mutane ba.
Baba Larabe, ba cin yau, ba na gobe, ba na jibi, ba na cin komai a gidan nan. Sai in Abba ya zo ya kan ci in ci abincinsa. Haba, haba. Ni wallahi tallahi zan bar karkarar nan. Zan je can in shiga duniya kawai.
A tani ba ni son wannan magana. In ma da wannan abu a ranki ki cire shi, kar ki ƙara tunanin zaki bar garin nan. Wannan karkara in kika ga kin wulaƙanta to ni Allah ya ɗauke daga duniya, amma in dai ina doron ƙasa ba za ki wulaƙanta ba tani. Ni zan riƙe ki tamkar ni na haife ki, saboda ina son ki tani. Kin san haka? Kuma zancen abin shi ki daina. Ni ba wani komi ne ba, kuma ba ni da komi. Amma duk abin da nake da shi zan yi ƙoƙari in ga ke kin ƙoshi, ni na zauna da yunwa. Ni barin ɗau ₦40 ya ishe ni a riƙe. Wannan ke ki ajiye, kwana 5 kina cin abinci ya ishe ki. Zan kuma ƙara miki, ba ni son za mu faɗa fa. Ki ajiye ki kina cin abinci, ni ₦40 zan yi maleji zuwa wani lokaci, tunda in aka ɗan buga ana samu.
Balarabe, kai kaɗai nake gani a karkarar nan hankali na ya kwanta, kai kake share min hawaye na. Ba abun da zan ci sai dai Allah ya maka albarka.
To yanzu tani, idan kika ɗau ƙafa kika tafi kamar yadda kike faɗa, ni kuma ai na shiga uku ko. Ai wannan abin da nake miki soyayya ce, in kika tafi kuma ni ma sai in watse ai. Ko ni ma in bi dajin in tafi ko. To in dai kina so na kuma kin tabbata da ina miki abin kirki, abin da za ki saka min kar ki je ko ina. Kina ji na? Tani, ba ni son tafiyan nan, a bar maganan tafiya ba ni so. Ba ni son rasa ki a duniya. Kin ji tani? Kawo tani, ba za ki ba ko?
Fulani kawo nono, nonon shanuwa. Fulani kawo nono, Fulani kawo nono, nonon shanuwa.
Wai, Nura, har kullum baka jin magana, baka so a zauna lafiya, Nura. Yanzu duk abin da ya faru nan tsakaninka da Ibrahim bai zama darasi wurinka ba, Nura?
To Sha'ade, in na daina zuwa shan ki ina, in na daina zuwa gurin ki ina zan shiga?
Ni ban shaka daina sona ba, amma ya kamata ka kiyaye abin duk da zai zama bashin rai. Ni ba na son tashin hankali. Kullum a ringa magana guda ɗaya sai ka ce hadisi.
Ni ba zan iya rabuwa da ke ba Sha'ade, dan Allah ni ki ƙyale ni. Ibrahim ɗin nan shi namiji ne, ni namiji ne. Shi kowa ya zo nuna bajinta sa magani. Amma to ni Ibrahim, to ni akan me zan ji tsoron Ibrahim? Akan me yana namiji? Wallahi rannan din ma in ban da ina tunanin na ajiye abinci a gida, latin na ɓangare shi wallahi.
Yana buge karatu. Kai. Wai kai Sade, kai kunnen ƙashi ne da kai ne kai. Bai me yasa ba ka jin magana ne saboda Allah?
Haba da Allah Ibrahim, ni kam na gaji, ni kam na gaji, na gaji, na gaji, ya kake so na yi da raina? Ka hana ni na kula kowa, ka hana kowa ya zo wurina, wanda duk ya zo wurina yana cikin tashin hankali a kanka. Ibrahim, ka fito mu yi aure, magana ya kashe ya kashe mai tun yaushe.
Auren shi za a yi ai. Ai auren shi za a yi.
Wannan magana kan ko hadisi ne, tuni na haddace shi, ni kam na gaji a sake wani magana.
A ƙara haddace.
Ai na haddace shi tun.
Ki shiga gida.
Ne Ibrahim, na gaji.
Za a yi auren.
Aiko.
A radin Allah daman na gaya miki za a ga biki garin. To yanzu kin san abin da na shirya.